Barka da warhaka, barka da wannan lokaci, kuma salam. Suna na Fuadu Omar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, za mu have a discussion a wani tattaunawa mai muhimmanci ƙwarai game da wato wani development da ke faruwa daga ƙasar Ghana. Ya involved Chief Imam, National Chief Imam Nuhu Sharubutu, da kuma wannan position na wannan Chief Imam. Bayan an gama sallan Idi da aka yi last couple of weeks da aka yi ci sallah, wato maganganu ya fara yana develop. An ga wani video inda aka nuna babban limamin kasa, Sheikh Dr. Osman Nuhu Sharubutu, an riƙe hannun shi dama agu, ana kai shi ruku, a zo da shi sama, a kai shi sujud. Mutane suka ce wai sun gan wani abin da yake ya bata musu rai, wai sun gan bawan Allah bai da independence ya deliver ma wannan position nan. Saboda shi suka ce wai lokaci ya kai a ba su explanation, shin me zai take a gan kaman bawan Allah nan ya kai peak inda ya kamata ya make way for wani ya lead irin wanga prayers domin shi kuma ya samu hutu. Mala Abba, kana tare da muna maka sallama na musulunci. Na ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ya kake, Mala Abba, ya iyali?
Alhamdulillah, Brother Fuad, duka muna lafiya wallahi.
Ana fata kowane cikin kwanciyar hankali a inda kake.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah.
Diyanmu Princess Halima. Muna fata tana
Alhamdulillah. Alhamdulillah, tana cikin amincin Allah, alhamdulillah.
Kafin mu je kan main topic, Malam Abba, ka san yara suna burge ni ƙwarai. Ko da yake yara ne, akwai abu da yawan da ake koya a wurin yara. Na maka magana na kwanciyar hankali. Kagan yara sun fi kowa duniya kwanciyar hankali. Kowa.
Sosai.
Yara.
Sosai.
In ka duba lokacin da mutum in ka gaji, tunani yawa kanka, kana fata ka zo ka kwanta, to wurin bacin ma mutum babba ko adult bai samu yi kwana da kyau. Amma in ka duba yaro ko yariya in tana kwana, za ka gan suna kwana peaceful, kwanciyar hankali, ba wani rigima. Ka lura da wannan?
Brother Fuad, yarinya ta ba sai ta yi baccin awa 12 wallahi, 12 hours tana bacci.
Masha
Abin sai ta ban mamaki, ce zero tension kenan.
Eh, domin ka duba fa, Malam Abba, ka gan yara ƙanana ba su gulma, ba su cin naman baya, ba su gaba, ba su cin bashi, Ba duk abin da ke sa mutum ka zo baka samun peace of mind, yara ba su yi.
ba sa yi, ba sa yi.
Yasa da su yi bacci suna kwanciya ne peacefully. Shi yasa a duba wannan yaran, a koya wannan wurin su, kai kuma ka zo kana bacci hankalinka kwance. Mu je kan main topic. Malam Abba, Kibla FM mun samu labari kaman very soon za mu gan batun wannan position na Chief Imam na ƙasar Ghana, za a kai magana nan kotu, maganan zai je kotu inda za su a soma gaddama. To waɗanda muka samu labari suna niyan su je kotu, akwai wasu bodies na musulmai a cikin Ghana wanda suka ce wani lokaci ya yi za su sa kotu ta shiga cikin wannan case, batun position na Chief Imam, a gaya musu yaya tsarin yake, shin bawan Allah yana da cikin position da zai ci gaba ya serve as a Chief Imam ko dai ya magana yake? Domin wai bidiyon da suka samu na ranar Idi inda aka kama shi yake ba da sallah, wai wannan ya ba su evidence kamar karara ne bawan Allah na bai da ƙarfi da zai deliver wannan position. To wannan bodies nan kenan na wasu ƙungiyoyin cikin musulmai. Sa'an nan kuma akwai wani very important information kuma da ya zo ma Kibla FM, inda muka samu labari Wai wasu distance da kuma close relatives na Chief Imam su kuma suna shawara ta kasa kamar za su je kotu su demand a ba su access to wato jininsu, bawan Allah nan, domin wayan da suka gan ake mai handling shi ranar sallan nan, gaskiya ba su alarm kamar in ba su shiga kusa da shi sosai ba, kamar wasu su manipulate old age nan su sa shi yana yi wasu ababen da yake ƙarfin shi bai kai ya yi ba. Dalilin wannan ababen suka ce suna son su doki mataki su kai kara daga kotu, domin wai kowane lokaci in suka bi su je kusa da Chief Imam, wai ana hana su, ba su accessin da ya kamata. Amma in suka je da maganan kotu, in suka karɓi order from the court, ta wannan lokaci duk wanda zai interfere with wannan access su je suna kusa da bawan Allah nan, sun ja kunnin mai shi daga kotu. Shi yasa in ka duba wannan development, multiple bodies suna da niyya za su fito da court case. Malam Abba, wannan bidiyon da aka gani da ya sa ake son a zo ko wannan mataki game da wannan court cases, kana goyon bayan wani abu haka nan?
Sosai, Brother Fuad, ina goyon bayan haka.
To, muna ji.
Ina goyon bayan haka.
Dalilai.
Saboda shi dan adam yana gajiya a duniya, Brother Fuad. Mutum kowane iri ne shi, ko annabi ne shi, ko sahabi ne, zai tsufa inda yana da rai. Kaga kenan babu yadda a ce dan adam a ce lokacin da yake da ƙarfi a zuwa hada da lokacin da ya tsufa. Brother Fuad, da farko fa ana magana wa shi Sheikh Sharubutu, an ce fa he's over 100 years fa yanzu.
104, gaskiya.
Haka ne?
Haka ne.
To kaga kowane irin mutum ne ya samu kansa irin wannan shekarun, automatically hutu yake buƙata, Brother Fuad.
Hutu. Na'am. Line Malam Abba da bashi wani difficulties, ya stabilize ASAP. Wai ya goyi bayan aje da court cases nan, ya so Sheikh Nuhu Sharubutu wai samu hutu domin wai akwai alaman gajiya. To wasu suka ce wai shi bai faɗi da bakin shi ya gaji ba, shi sa ba wannan magana sam. Ci gaba da magana, Malam Abba. Oh boy, ya shigo, network kuma ya ba shi matsala. Mun sake shigowa da shi, mu ci gaba da wannan maganar mu. Akwai wannan, in aka soma wannan court cases nan, to za ku tuna da wannan maganar mu da muke yi on Qibla FM. Mu intelligence ya shigo hannunmu, kuma gaskiya in aka je da wannan aka fara magana daga kotu, zai very interesting. Malam Abba, bismillah, muna jin ka, go ahead.
Na Brother Fuad, ni abin da ke tambaya, me yasa su wannan al'umma suka damu dole sai Sheikh Sharubutu ya ja sallah a wannan shekarun nasa? Brother Fuad, ni ba abin da na kasa ganewa, kana ji na? Shin Sheikh Sharubutu wannan masallacin da yake sallah nasa ne kamar da limaman Najeriya suke yi, ko kuma a na gwamnati ne?
A'a, wannan da aka gan ya ba da sallan nan filin gwamnati ne. Kuma ba wanda gwamnati ya ba shi dama ko izini ya zo ya ba da sallah wurin nan she shi Chief Imam wannan sallan nan.
Na gane.
Na'am.
To Brother Fuad, yanzu misali a matsayin Chief Imam, kamar aiki yake wa gwamnati kenan, ko kuma a'a kawai da yana yi ne kamar da normal malamai suke yi irin na Najeriya?
A'a, Chief Imam ba normal malami ba ne. Position shi na Chief Imam nan, gwamnati ta sa hannu. Ka gane ko? Ta sa hannu kai kuma ta doke shi a matsayin shugaban musulmai na ƙasar Ghana baki dai, wanda in yayi magana, shi maganan shi a gwamnati za mu ce take ba shi muhimmanci, ta yi aiki da magana.
To Brother Fuad, ya zama kenan kamar gwamnati yake wa aiki ko kuma a'a?
To wani ɓangare za ka ce yana aiki ne ma musulmai, kuma gwamnati kuma tunda tana aiki da umarnin shi da kuma abin da ya faɗi da muryar musulmai, sha ce kaman official ne kuma somehow.
Na gane. Na gane. Yanzu Brother Fuad, kamar masallacin da yake ba da sallah da sauransu, don ban shi ba ko a gidan gwamnati yake kuma a personal gida yake nasa. Ka fahimce ni? Yanzu idan aka ce
Yana da gidan kansa inda yake, ba gwamnati ya ba shi gida ba, amma akwai, according to abin da muka fahimci, akwai benefit da yake samun kuma wurin gwamnati. Na'am.
Yanzu da Fuad kenan, inda misali a ce zai ana ganin ya kamata ya koma ya je gida ya huta, sallar Juma'a, sallar Idi, ya daina badawa saboda shekarunsa. Kenan duk wannan abin da ke benefiting zai ji na zuwa hannunsa kenan?
Obviously zai daina, domin in aka sake chief imam, inda ana kawo maka wani abu, wani allowance ne a matsayinka na chief imam, in aka sauke ka, wanda zai zo zauna kan kujeran, ba shakka shi za ci gaba da bashi, shi dai wani alkhairi in za ta maka shi ta gefe shi a yi na.
Na gane. To Brother Fuad, ka ga ba haka ne yasa su wannan bayan Allah suka dinga ƙoƙarin ɗauko shi ba lokacin da ya kasa tasowa daga sujjada?
Na'am, kana gan kaman saboda wannan su ci amfanin benefits kenan? Na'am, Malam Abba.
Fuad, ina tare da kai.
Kana gwada kaman waɗanda suke handling shi saboda su yi amfani da irin wannan kyauta da sauransu. Shi yasa.
Yes.
Na'am.
Na'am. To inda ba haka, Brother Fuad, ai ya kamata a ce an bar shi ya huta. Ya kamata a ce an bar shi ya huta a gida.
Gaskiya shekarun shi da ya kan gama Abba, in domin shi kan shi ne, bai bukatan komai, domin ba talaka ba ne, yana da abin da zai ci ya sha har sauran rayuwar shi.
Saboda haka su
In don shi dai ne, gaskiya bai buƙata.
To kaga an dai, Brother Fuad, in dan abin da ake samu ne kenan yasa ake wahal da shi haka, ko da idan ni ina cikin family sa, tabbas zan wuce gaba domin a je a kai magana kotu. Saboda dole a shekarunsa gaskiya yana buƙatar hutu. Wannan shi ne abin, shi ne gaskiyar magana.
To Malam Abba, wasu suka ce wai in aka kai maganan kotu ya sa musulman kunya, an ce musulmai sun doko magana irin wani abu haka sun kawo gaban kotu, kuma kotu daga Ghana kuma ka san ba kaman wasu wurare daga arewa inda akwai kotu musulmai ba. Kaga na Ghana nan babu kotu musulmai, arne ne ko arna da su zauna. Bari kalmar arnan nan, wasu da yake ba musulmai ba su da su zauna, su da su zauna su ci maganan, su duba yadda za a yi. To wasu suka ce wai aka kawo wani abu haka nan, har in aka yadda wasu da ba musulmai ba suka ce sun yi ra'ayi ta dama ko agu, in aka cire wani ko aka nada wani limanci, washi kenan wanda ba musulmai ba su suka nada limamin kenan. Kaga fahimta wasu.
Oh, to zance na gaskiya ne dai ina tare da su ɗin ne wanda suka yi kotun, Brother Fuad, don ya kamata a ce bawan Allah na a bar shi ya huta. Wannan shine gaskiyar magana.
Kuma Ya huta.
ina buƙatar ya huta.
Shekarun shi dai 104, ka san gaskiya.
Ba wasa ba ne, ba wasa ba ne, Ba wasa ba ne.
an manyanta sosai. An manyanta ƙwarai. To kaga Malam Abba, in ka duba cikin wato waɗanda suka ce wai wasu da suke cin amfani domin suna kusa da shi, wai saboda shi ne ba su support iri wannan maganan nan. In ka duba iri wannan maganan, gaskiya na Allah akwai kamshin gaskiya cikin, domin ko kaza ne, in kana kusa da chief imam, ko wanda ke maka kyauta domin kai kaza ne, amma kana kusa da shi. Wannan gaskiya ne.
Haka da Brother Fuad, da yadda da kai, domin visitors da suke yawan zuwa. Ni ma ko lokacin da zan je Ghana 2019, gaya mu ake kada ka bari ka je Ghana baka je gidan malam ba. You understand? Ce ma ake ko da $100 ne ka samu ka je kai malam ya ma addu'a. To dole ka kenan wanda suke kusa da shi ba za su a ce malam ya motsa daga nan gun da yake ba.
Kaga Shi wannan kuɗin in aka zo iri wannan, wani zai kai ka wurin malam ya ce zai cajin ka $100, ba malam zai karɓi kuɗin, su za su ci kuɗin.
Domin tabbas akwai alheri.
Ka gane?
Su za su ci.
Su za su A karɓi
Su za su ci. Brother Fuad, ai ba malami ba. Ba ma malam ma da yake da rai ba. Yanzu misali kamar akwai a 2018 na ziyarci kabarin Shehu Usman Dan Fodiyo. Brother Fuad. Wanda ya kai yana nuna mana kabarin duka a Sokoto, eh, da kabarin na Asma'u ga kabarin.
Ka je ka bidiya kenan.
A ziyara na je, Brother Fuad.
Ya Allah. Na muna ji.
To kaga wanda ya tafa nuna ma ga ɗakin Shehu, ga inda ya zauna, ga ɗakin matansa, ga wannan, ga wannan. Kaga shi ma wannan dole sai mun biya, Brother Fuad. Duk da ba wai yankewa ake ba. Amma kai da kunya mutum ya gama yawo da kai at least good 30 minutes sannan ka ce ka shiga mota ka tafi. You understand? To kaga wanda ma fa bai da rai kenan ana samun kuɗaɗe, ana samun kuɗin shiga da shi. To less of wanda yake da rai.
To kaga misalin da ka barin ga shi wanda ke zaune gidan Shehu Dan Fodiyo da ke shiga da mutane in nuna musu inda aka bisa shi da sauransu. To Misali a ce kaman za a zo a kawo mashin a kwashe ginin nan, ba bata shi, za a kwashe shi a kai shi Kano, a je aje wurin nan. Kaga wannan mutanen da suke aiki daga nan sai sun tada hankali. Ba wai domin wani abu ba, domin aka kai shi Kano wasu daban za su duba su karɓi kuɗin. Ka gane?
An rushe musu ofisin su kenan da Fuad.
Su kuma yasa irin wannan interesting nan yana nan yake sa wasu kuma suna tunani yau, domin yau in ba wato Chief Imam yau, gaskiya wasu mutane da dama a aikinsu ya kare, na ci ya kare. Ya kare. Ka gani?
To Fuad, a cikin 'ya'yansa me yasa ba za a samu halifa ba guda ɗaya? Ya koma kan matsayin da yake.
Chief Imam da kanshi bai da 'ya'ya, da shi da kansa bai da 'ya'ya, Allah bai ba shi aihuwa ba. Ka gani ko? Amma ina da 'ya'ya wanda shi ya duba, amma ba 'ya'yan cikin shi ba. Ka gani?
Na'am.
Waɗanda ya duba su ya rene su, kuma malamai ne sun cika gaba da baya cikin karatu. Cikinsu akwai wani babban malamin da ka taba ji suna, ana kiran shi Sheikh Yahya Amin. Ka gane shi? Wannan bawan Allah ha yana cikin, in ka ce Allah bai bashi aihuwa ba, in za ka ce 'ya'yan shi, to na kusa sai ka sa ire-iren shi ciki. Ka gani? Ya rene su suna da karatu, to akwai ire-iren su kuma, amma na cikin shi dai babu, amma irin su dai akwai. Shine maganan gaskiya.
To amma Brother Fuad, a cikin irin wanda ya rena din, bai da halifa a cikin su?
Good question. Halifan shi wato da ni na sani da record ya nuna shine Sheikh Yahya Lamin. Ka gane, shine halifan shi. Eh, shine halifan shi. Kuma na da imani shi da kanshi ya faɗi. Na'am.
Idan zan tuna last program da kuka yi akan shi Shehi Brother Fuad, sai za a cewa wai yana da na'ibi, amma wai na'ibin sa kai shekara 107. Na ce inna lillahi wa inna
Na'ibin shi ya rasu, na'ibin ya rasu. Kaga Sheikh Kamaluddin kenan ya rasu years ago, kamar shekaru kusan 5 ko 6 ko somewhere around that time, ya kwan biyu. Ya rasu ya koma gidan gaskiya. Amma tun wannan lokacin nan ba na da wani na'ibi kuma ba. Ka gane? Shi yasa yanzu to inda akwai na'ibi ne da wani abu haka ya yi sauƙi, kamar da na faɗi, da ba na'ibin nan yanzu wasu na tsoro kamar this late cikin rayuwar malam in ya zaɓe wani ya je ba da sallah yau ba shi nan ce mai shine na'ibin shi, shi ya zaɓe shi, ko da bai faɗi ban ce shi ne. Ka gani? Shi ya zama isa politics, siyasa yana cikin wannan abin nan. In ba haka ba dai gaskiya ya kamata war haka dai an samu na'ibi gaskiya.
To Brother Fuad, shi yanzu malam ba zai rubuta retirement letter ba ya je kai gwamnati ce shi yana buƙatar ya huta?
A ka san kamar da na faɗa cikin shirinmu na shekaran jiya, inda ya kai shekarun shi 104 yana nan ne. Wani misalin da na yi yau, Malam Abba, kai wani ya zo yau gida zai magana da kai, ka zauna ka yi magana da shi, ka kare kanka, ka yi abin da ka ga dama tsakanin ka da mai shi, domin kana da youthful thinking and age. Ka gane ko? Amma ya kai wani shekaru, in aka zo za a yi wani abu da kai, ka kira wasu su zo su zauna domin su taimaka maka ka fahimci abin da za a yi. Ka gane?
Sosai, sosai.
To wani lokacin na wa'annan mutanen da za su zauna da kai sun yi su agree to something da ke da interesting ka ko bai da interesting ka. Kai baka sani ba.
Haka ne.
Ka gane ko? To in this case nan wasu na gan kamar waɗansu mutanen da suke zama da Sheikh Sharubutu suna agreeing to certain things da ba shi cikin interest shi. Suna putting shi cikin wasu commitments da yake ba shi cikin interest shi. Akwai wannan element nan. Na'am.
Dan adam ne za su yin haka, of course. Dan adam ne zai yin haka.
To kaga Shi aka ce wai domin romon duniya kenan wasu suke yi wannan abin nan.
Ina tare da kai, Brother Fuad.
To amma Malam Abba, kaga waɗanda suke tare da shi wannan bawan Allah kuma ba ka ya ce dukkansu suna kusa da shi domin su cutar da shi. Ba za ya faɗa haka ba.
Ina ba za a faɗa haka ba.
Ka gane Ba za a ya faɗa haka ba. Amma Wani lokaci kuma na nan wasu da suke son a yi wani abin da ke cikin interesting bawan Allah, kila an fi su yawa ko ƙarfi. Ka gani?
Haka ne, haka ne.
To wannan kuma yana cikin abin da ya sa wasu suka ce wasu je da maganan kotu. Ka gani? Sai sa wannan maganan nan ya kai kotu. Gaskiya al'umman manzan Allah, musamman waɗanda suke Ghana, za su gan abin ya test zumunci tsakanin al'umma.
Ba fa iyaka Ghana ba, shi ka san Sheikh Sharubutu na Afirka ne gaba Ka gane?
Na Afirka ne gaba ɗaya. Gaskiya ne.
Ba malamin Ghana ba ne.
Za a ji zafi.
Babu inda ba san shi ba.
Za a ji zafi sosai, ka gani, domin abin da yasa za a ji zafi, kaga in al'umman ba su yi abin da ya kamata su yi ba, in aka kai maganan kotu, wanda ba musulmi ba shi zai yanke hukunci. Yanzu laifin su wane ne?
Haka ne. Gaskiya ne, musulmi za su ji babu daɗi.
To ka gani?
Tabbas.
To inda yake ni da na ji batun kotu, sai na ce kaman kai, lokaci ya kai al'umman manzan Allah musulmai su duba, musamman waɗanda suke zaune cikin Ghana na, su organize wani tattaunawa, su address waɗansu ababen da yake ba fahimta ba kafin a je da wannan court cases, inda waɗanda ba musulmai ba za su zauna kan maganan su yanke hukunci, kuma dole a yi aiki da shi, domin Ghana ba Sharia court, doka ne na secular. Ka gani?
To amma Brother Ford, abin da ban fahimta ba, idan an je kotun, shin za a je kotun ne a yi karar wanda suka ringa taimaka masa nan ne, ko kuma a'a, da wace manufa ake so a je kotun? Abin da ya kamata mu shina kenan.
Very good. Niyan da za suke son su je da kotun, ba shi kan shi Chief Imam Nuhu Sharubutu ba, shi wannan bawan Allah da kan shi, wato an yarda da shi mutumin kirki ne. Ka fahimta ko?
Na'am.
Amma ana gan kamar shekarun da ya kai nan bai da personal independence da yake yi abin da yake kaman yana cikin interesting al'umma na as a whole. Ana gan kamar wasu suke abin sai su sa shi gaba, kaga ga suna using shi ne. To shi yasa suke so su je da maganan kotu.
Haka ne. To shi dai bawan Allah Sharubutu, ba abin da mu ce mai, sai dai mu ce mai Allah saka mai da alheri. Domin yi wa musulunci aiki, yi wa musulunci aiki da kyau.
Sosai. Kuma kasan wani magana kuma, Malam Abba, abin da yake cikin ne kuma ne, kagan samun irin shi yana da kuma wuya. Ka gane ko?
Ba sauƙi ba ne, ba sauƙi ba ne abu.
Domin abin da yasa yake da wuya, kagan kowane ɓangare da dariga da Ahlus Sunna wal Jama'a da Ahmadiyya, menene, dukkansu yana ya zo zauna da su a yi magana, a ji ra'ayin
mutane. Abin da ke ban mamaki.
Yana
Yes, abin da ke ban mamaki kuma gaba ɗaya suna respected ɗinsa.
Ba wani ɓangare da ba su girmama shi, duka suna girmama shi.
Babu, babu, babu.
Ka gani? Amma yanzu haka in ka zaɓe wani ya zo ya saya matsayin shi, ko da an yarda da mai shi ma, sai da an ja da kyau, shi an ja.
Siyasa zai shiga, saboda dan Ahlus Sunna zai zo, dan ɗariƙa zai zo, dan Shi'a shi ma zai ce yana so, maybe daga nan kuma sai ga an fara samun problem. Haka ne?
To kaga yanzu bari ma in fasa wani magana ɗaya ta ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a, su kuma suna take irin wanga, wato suna consider irin wannan magana ta ɓangaren court.
Ah, position, of course.
Suna consider.
Dole.
Kagan abin da suke consider nan, suna gan kaman inda government yana da hannu game da position nan, then government as of this moment na, shin government na so ya nuna kaman bawan Allah Nuhu Sharubutu, Sheikh Imam, yana da independence ne ya aiki? Suna gan kaman ba wani basis a ce shi a zaman kanshi yake operate, wato sha'anin da ke cikin interest al'umman manzan Allah. Ka gani? Shi yasa in dai ba shi ke run wannan position ba, sannan kuma ba magana a samo wanda zai run da ke da independence, and then menene muhimmanci a ce kowa ya bi bayan shi, ya saya bayan shi, alhali shi ba shi ke take decisions ba? Bi ma'ana, kamar akwai wani chief imam Wato na gefe, sannan akwai wanda ake sa gaba. Ka gane ko?
Yes, na fahimta.
To, Na gefen nan shi ke su suke yin decision nan, shi a sa mutumin kirkin nan da ake son batun shi gaba, amma ba shi ke make decisions ba.
na fahimta.
Ka gani, wasu su suna da wannan fahimta kaman in ba duba ba ya kawo wani cece kuce gaba game da wannan position nan. A gani, wasu element ta ɓangaren ke da. Sa'an nan kuma Yan darika kuma, yan darika su kuma wasu an rabu.
Ai za ka ji maganganu iri-iri.
Akwai wanda suke gan kaman position nan ba batun darika ba ne, ko da yake chief imam mutumin darika ne. Suna gan kaman batun al'umma ne.
Mutumin darika
Shi yasa in dai bai da capacity da zai serve wannan position, a sa wani gaba kara wahalar da shi. Akwai wasu haka nan. Ka gane?
Haka ne.
Amma akwai wasu cikin tarika suna ga in aka yi haka nan, wanda ba darika ba kila zai samu wannan position. Kaga wasu kuma na gudun wannan. Na malam.
Of course, ai da ran da za a ce babu malam, ran da za ka ji rikici zai tashi. So dan kowane ƙungiya zai ƙoƙarin ya ce shi ma a kawo nasa. Ka fahimta ko? Tsakanin dariƙa da su Ahlus sunna. Dole na san za a yi wannan rikicin.
Ya yi zafi.
Dole za a yi.
Ya yi zafi sosai. Ya yi zafi.
Sosai, sosai.
An samu yan gargajiya ma sun zo su ce su ma ba su. Ka gane?
Yes, haka ne.
Yan barbushi.
A yan barbushi ba su wa da Fuad. Wani su mai burbura ne.
Ai ka san su yan barbushin sun zo sun ɓoye na ba su fitowa da kansu. Sun ɓoye ne. A gani mai shi kuma
Ok, za zo da siffar musulunci kenan.
Aha, za a karɓi position nan. Ka gani? Da position nan kaga yana da ƙarfi, yana da muhimmanci. Domin in kai ne limamin kasa, chief imam, abin da ka faɗi shi gwamnati za ta yaki da shi.
Haka ne.
Kamar in ana garama yaushe za a ci sallah, yaushe za a ci sallah, she chief imam ka ce ranar Laruba za a ci sallah, to gwamnati she sa ranar Laruba holiday ne, ba aiki.
Za ta yi aiki da shi. Amma Brother Fuad, ka ga a Najeriya mu kuma ba mu da irin wannan. Ba mu da irin wannan mutumin.
Ai Shi wannan position chief imam ga ya fi ƙarfi, ya fi kowane limanci da ka sani a Najeriya, kowanne.
Haka ne.
Domin kaga limanci a Najeriya, musulmai mun fi yawa a Najeriya, mun fi influence, amma ba centralized influence ba. Ba wani ɗayan da kowa ya yarda kamar ya faɗi magana final. Sai dai maybe sarkin musulmi, amma sarkin musulmin kuma kaza naci kuma aka samu ya yi faɗi wani abu kuma gwamnati ta ce ba za ta shiga ciki ba. Ka gane?
Sosai, of course.
Amma Wannan limanci na chief imam Nuhu Sharubutu Ghana, in ya ce ranar Laraba za a yi sallan Idi, to gwamnati ranar kuma za ta ba da announcement kamar ba aiki, ranar hutu ne, kowa ya sani.
haka yake. Wai Allah. Abdulrafad, mun gode Allah da Allah ya sa Ghana ne, da Najeriya ne da ka ji zagi. Dan wani ƙungiyar ne zai fito ya zo ya ci wa chief imam ɗin namu mutunci.
A'a, amma duk da wannan kuma, Malam Abba, kaya kai ka ce ba ka da ba, ka je ku yi sallar idin ku, amma ba ranar hutu ba ne, ba holiday ba ne.
Ka fahimta ko? Ba ranar hutu ba.
Kuma ba wannan babban filin gwamnati nan zaka je gaba da wannan sallah kuma ba. Ka gane?
Na gane.
Don masallacin da gwamnati ke da iko kai, ba za ka gaji ka ba da wannan sallah ba sam. Kuma Kuma wato martaba da kuma a kiman da za ba sallar idin da chief imam zai bayar, ba wanda zai samu wannan.
Haka ne.
Ka gane?
Ba wanda zai isa.
In ku yan sauran kuka invite wani members of the government, za su suka ga dama su zo, suka ga dama ba su zuwa.
Haka ne.
Amma wannan shine wanda ake kira national kenan, na kasa baki ɗaya kenan.
Haka ne.
Shine.
Na gane, na gane.
Shine.
To Brother Fuad, irin abin da ake a Najeriya na gina masallatai, ka ga mutum shi kaɗai ya gina masallacinsa, ya zo ya ta wa'azi, ya ta faman tallan aƙidarsa. A Ghana suna irin wannan abin su ma?
A Ghana gaskiya bai da yawa, domin
Bai da yawa. Okay, na'am.
Ka san abin, akwai dalili guda biyu. Akwai dalili guda biyu.
Na'am.
Nigeria, kaga kana ka samu wani malami ne kuma attajiri ne.
Ka gane?
Haka ne.
Da zai cire kuɗi ya yi wannan.
Haka ne.
Amma so da yawa Ganan da wuya ka samu wani malami kuma attajiri da ya kai zai yi wannan big investment. Ka gane? Amma Najeriya akwai. Shi sa so da yawa Ghana, in ka ga attajiri ya gina masallacin, shi ya je doko malami ya saka ciki.
Akwai su da yawa.
Amma malamin shi ya gina ya zama limamin masallaci, gaskiya sai dai wani masallaci daki ɗayan nan wani kankani. Ka gani?
Ina gane, na gane. Ah, Brother Fuad, a Najeriya malami ma bai da masallaci ai bai cika malami ba.
To Ghana dai
A duniya matsalar kawai ya gina masallaci shi da damuwarsa.
Information da na samu, Ghana ba cika yi haka su da yawa attajiran suke gini masallaci, sai su zaɓe limamu su saka ciki.
Shikenan.
Ka gani? Su ne koko a'a wasu malaman su ce za su yi gini masallacin, attajiran su taimaka, in an gama cire wani limama sa ciki.
Haka ne.
Amma limamu ya cire kuɗin shi ya gina, ya ce shi zai Limanci, gaskiya Ghana Ghana wani approach bai da common, bai da common.
Gina masallaci. Yana da wahala. Yana da wahala. Amma dai Rafa, zance na gaskiya, wato Sheikh Sharubutu ya kamata su bari ya huta. Saboda shekaru ba wasa ba ne. Shekaru ba abun wasa ba ne. Shekara 100, 100 plus ba easy ba ne ba.
Da huɗu.
104, 104. Oh, Rafa, da Allah sa mu ga irin wannan shekarun mu da kai.
Amin, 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 da lafiya, da lafiya, da imani.
Amin, amin ya rabbi.
Eh, ka san yanzu Finally dai ba da jima ba maganganu za su kai shi kotu.
Amin, amin, amin.
In an kai kotu, mun zo mu tattauna. Amma wannan magana kuke jin kan Kibla, ba shakka kotun dai za ta fi.
Insha Allah.
Ka gane ko? In an tafi kuma, mu dai muna fata alkhairi ya biyo. Amma abin da zai hana a gan musulmai sun zo da wannan magana kotu shine su yi maza maza su zauna tsakaninsu, su zaɓe wanda yake za su hold wani responsibility wanda aka yadda collectively. In ba haka ba, rubuta ka ce ni na faɗi, waɗanda ba musulmai ba su za su yanke wannan hukunci. Koko in an kai case ma kotu, in aka ce domin akwai alkalai musulmai amma ba su yanke hukunci da dokan musulmi.
Kuma Sosai, za su ɗauko dokar ƙasa ne.
A kasan Ghana za su ta yi wani siyasa ta bari wani alkali musulmi ya zauna kan magana. Ka gane ko? To domin a ce kamar musulmi ya yanke hukunci na, amma ba da dokar musulunci ba at the end of the day. Yasa ko an so in an kai wannan ɓangaren nan, gaskiya akwai magana. Malam Abba, ina so ka ba mu final remarks ka, musallama mun dawo.
Na'am, Brother Fuad.
Muna da another program da ke zuwa, mu zo mu tattauna. Wannan dai mun kawo muku highlight ne. Go ahead.
Yes, haka ne. To ni shawara ta, Brother Fuad, ya kamata su babbawa Allah nan ya huta saboda shekarunsa, shekaru suna da yawa, Brother Fuad. Abin da zan faɗa kenan. Kuma wannan rikici sai dai mu ce Allah ya tsayar da shi. Domin batun a zuwa ce an ɗauki musulmi an je an kai shi kotu, wannan abin bai daɗi ba. Zai fi kyau a ce a zo a zauna a samu maslaha ta ƙasa. Brother Fuad, ni abin da nake fata kenan.
Allah sa mu ga alkhairi. Mun gode maka ƙwarai, Malam Abba.
Amin ya rabbi.
Contribution, Allah saka.
Mun gode, Brother Fuad.
Mun gode. Awesome. Malam Abba ke ne join mu daga base shi daga Qatar. Ba da jima ba mun dawo mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Suna na Fuad Umar, na ce muku salam.